Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Fadar shugaban ƙasa ta caccaki babbar jam'iyyar adawa ta PDP saboda abin da ta kira da yin murna da labarin ƙarya kan jifan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jihar Kano. Gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele ya yi kira ga 'yan majalisar dokoki da su fahimci alfanun da ke cikin sauya fasalin kuɗi. Shugaban hukumar zaɓe na ƙasa INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya ce wahalar man fetur da ake fama da ita za ta iya kawo cikas a zirga-zirgar kayayyakin zaɓe. Kotun ƙolin ƙasar nan ta soke takarar Emmanuel Bwacha a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Taraba a ƙarƙashin jam'iyyar APC. To masu sauraro, ni ne Ammar Shanono da zai karanto labaran na wannan dare. Kuna dama kallon mu a shafukan na sada zumunta Facebook da TikTok da kuma YouTube a SNN Hausa. Fadar shugaban ƙasa ta caccaki babbar jam'iyyar adawa ta PDP saboda abin da ta kira da yin murna da labarin ƙarya kan jifan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jihar Kano. A cewar kakakin shugaba Buhari Malam Garba Shehu a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata, har yanzu Buhari na da farin jininsa a jihar Kano. A Litinin ɗin da ta gabata ne dai sakataren yaɗa labarai na PDP na ƙasa Debo Ologunagba ya yi Allah wadai da jifan da aka yi wa Buharin a Kano, lokacin da ya je buɗe wasu ayyuka da ya yi zargin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ne ya ɗauki nauyi. To sai dai a cewar Garba Shehu, salon adawar da PDP ta ɗauka na ƙoƙarin haɗa Buhari da Tinubu ba zai fice ta ba a zaɓe mai zuwa. Gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele ya yi kira ga 'yan majalisar dokoki da su fahimci alfanun da ke cikin sauyin fasalin kuɗi. Yana mai jaddada cewa babban bankin na shirin yaƙi da matsalar rashin tsaro. Ya bayyana haka ne a lokacin da ya bayyana a gaban kwamitin wucin gadi na majalisar wakilai kan ƙarancin kuɗaɗe da ake fama da su da kuma wa'adin daina karɓar sabbin kuɗin naira. Emefiele ya yi ikirarin cewa lamarin sace-sacen mutane da fashi da makami ya ragu yayin da aka sake fasalin kuɗin naira. Shugaban hukumar zaɓe ta Najeriya INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya ce wahalar man fetur da ake fama da ita za ta iya kawo cikas a zirga-zirgar kayayyakin zaɓe. Mahmud Yakubu ya ce akwai yiwuwar ƙarancin man fetur ɗin ya haddasa ɗan tsaiko dangane da tsare-tsare da jigilar kayayyakin zaɓe na hukumar zaɓe a ranar zaɓen shugaban ƙasa da ma na gwamnoni da ke tafe. Shugaban na hukumar INEC ya yi wannan batu ne yayin da yake tattaunawa da shugabannin ƙungiyar direbobi ta Najeriya da ma sauran masu ruwa da tsaki kan sa'anin sufuri a birnin tarayya Abuja. Kotun kolin Najeriya ta soke takarar Emmanuel Bwacha a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Taraba a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Yayin yanke hukuncin a Larabar nan, tawagar alƙalan kotun kolin biyar ƙarƙashin jagorancin Kudirat Kekere sun tabbatar da hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke, wadda ta ce ba a gudanar zaɓen fitar da gwanin jam'iyyar APC ba a jihar ta Taraba. To iyakatar abin da za mu iya ɗauka kenan a labaran na wannan dare. A madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki, amma wakili Shanono ke cewa kwana lafiya daga nan birnin Kano a tarayyar Najeriya.